على سيدنا محمد الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mun dawo kan karatunmu na Ashifa, wato za mu shiga fasali na 14, kisimi na uku, wanda kisimin gaba ɗaya yana magana akan isman annabawa ne akan ƙananan laifuffuka, balle kuma manyan laifuffuka, ma'ana laifuffuka saɓo tsakaninsu da Allah, da kuma warware waɗansu mushkiloli wadda mutum ko mu mutane mai karatu zai iya ganin wannan a matsayin laifi ne, da kuma meye matsayin wannan aikin da annabawa suka yi a wajen Allah. Muka yi aiki irin wannan, meye matsayin wannan? Ai dai bai ce zai maka hisabi ba. In ba haka ba da ila masallacin nan ba zai zaunu ba, ko kuma masallatan da su gano wannan tun na farko tale tale da ba za su zaunu ba, inda an ce abin da ke zuciyar ɗan adam shi za a kama shi. Don alhamdulillah, wani lokaci kai kanka ba wani zai maka hisabi ba, abin da zuciyarka za ta gaya maka sai ka yi istighfari kai kadai a zuciyarka, ba za ka ji daɗin shi ba a matsayin bakin gwargwadon irin imanin da Allah ya ba mu. Abinda za ka ji wani lokaci zuciyarka ta kulla, ko tsakaninka da ɗan adam mutum, ko ɗan uwanka, ko maƙocinka, ko abokinka, ko ma wane, ko wani abu ba kila in ba a isa ba a janibin Allah, sai zuciya ta bam shi ɗaya buga maka shi. To inda Allah zai kama mu da wannan, ai ba za mu ji da ko ina. To saboda haka kaga Imamu Junaidu sai aka ce ai don kai ne, a wurin ka ba za mu yi da irin wannan ba, wanda ba irin ka ba yayi wannan ba kowa gawa ba za mu yi ba. Aka ce wani bawan Allah, sai wata mace ta wuce ta gabansa, sai kalle ta, kuma Allah shi ya san iyakan gaskiya kenan, kuma maganar iyakan gaskiya kenan, ta kai wajen kyau wajen buga misali. Yana ko kallon ta sai abin da aka ce a yi, sai ce fata barakallahu ahsanul khaliqin. Ya ce kai, wani halitta sai Allah.